Suratul Mulk. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda wanda suka saba zuwa wannan majalisi suke iya gani, maimakon alaran ma ya zama shine mai jan baki, sai ya zama na an zaunar da ni a wannan kujera, kujera na malam wanda ya yi bayani jiya, wani aiki da ya kama lalle sai an bar wannan ƙasa, an ji an ci gaba da aiki irin na addini, shine sababiyan da ya zama ya bar wannan wuri. Kuma dama abin da ya kamata mu jaddada ma kanmu shine wanda ya kasance yana zuwa saboda Allah, Allah yana nan a raye kuma sarmadan abadan. Wanda kuma yake yi domin malam ne, to malam ya yi tafiya yau, muna roƙon Allah ya dawo man da shi lafiya, kuma wannan tafiya da aka yi, Allah ya ba da sa'an abin da aka je yi, kuma Allah ya sanya abin da za a yi ya zama amfani ga al'umma ga baki ɗaya. Kuma a yau darasi na 20, kamar yadda kuka sani, a wannan masallaci na Annur, kuma muna fuskantar darare masu tsananin daraja da mahimmanci, kamar yadda kuka sani, da akan ce goman ƙarshe. Domin inda yau 19 ne, a inda yau 20 ne ga watan Ramadan, to ya nuna cewa daren da za mu shiga shine daren 21. Kuma kamar yadda kuka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan raya dararen nan gabaki ɗaya domin neman daren Lailatul Qadari, wannan daren nan da ake ce mishi daren daraja, wanda Allah ya ce khairun min alfi shahrin. Saboda haka nan musulmi ya kamata ya ƙara zage damtse domin neman wannan dare, ya raya duka sauran dararen kamar yadda raya a baya, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da shi zuwa gare ta, kuma ya kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya raya wannan dararen, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya raya daren Lailatul Qadr kuma ya dace da ita, an gafarta mishi duk abin da ya gabata na zunubansa. Saboda haka nan ina jawo hankalin kaina da dukkan yan uwana mu ƙara jan ɗammara domin a raya dararen da suka rage mana. Mun samu guda 20 a baya, to sauran da suka rage idan tara ne, in 10 ne, to ai ƙoƙari, domin duk wanda ya raya duka dararen Ramadana ana sa ran ya samu wannan dare na Lailatul Qadar. Kuma Lailatul Qadari, duk wanda aka ce Ramadana ya zo har ya fita bai same ta ba, to idan ana neman wanda aka haramta mishi alkhairi, to shine wannan. A ce Ramadana ya zo ya wuce ga baki ɗaya, Mutum bai samu ya dace Lailatul Qadari ba, to akwai hasara mai yawa a ciki. Malam kafin ya wuce ya ce abin da ya kamace mu duba wata sura a cikin Alkur'ani mai girma mai mahimmanci, Suratul Mulk, Tabarakallazi biyadihi mulk. Ita ce malam ya ce mu duba. Kuma kun san da ake cewa alaramma ɗin gaskiya bai ba, ana dai faɗe ne kawai. Muna roƙon kar Allah ya kama mu da abin da ake faɗe game da mu. Allah, muna roƙon ka sa mu wuce inda ake tunaninmu na alkhairi, ko muna roƙon Allah ya yafe mana abin da ba a sani ba na game da mu na sharri. To da haka nan za mu tafi da bayani ɗin ne, muna ɗan kwaikwayon irin abin da muka ga shi malamin yana yi. Kuma a dama na ga Alarama Isa, wanda malam ya ce shi ne ya kamace ya ja baƙi, sai ka fara karanta mana mu samu abin nan ɗan ƙira na so tabarak. To karanta da kai kuma ko ka kai karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Na'am. Suratul Mulk, ina fatan za a yi haƙuri da abin da ya samu, kamar yadda kuka san ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Muna roƙon Allah ya taimake mu, kuma kamar yadda malam yakan roƙa, muna ƙara roƙon Allah ya nufe mu karanta Alƙur'ani mai girma daidai da fassarawa daidai da kuma aiki da Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Ƙur'ani ya zama jagora shiriya gare mu a duniya. Ya Allah, muna roƙon ka sanya Ƙur'ani ya zama abokin zamanmu a kabari. Ya Allah, muna roƙon ka sanya Ƙur'ani ya zama haske gare mu wajen wuce sirat. Allah, muna roƙon ka albarkacin Ƙur'ani ka sa mu samu shiga Jannatul Firdaus. Allah, muna roƙon ka albarkacin Ƙur'ani ka hana mu shiga wuta, ya Hayyu ya Qayyum. Kuma muna kara maka wannan haɗuwa namu, muna roƙon ka karɓi haɗuwan wannan haɗuwan nan da ka tattaro mu ka kawo mu gabanka a ɗaki cikin ɗakunanka. Allah, mun gode. Allah, kai mana albarka. Allah, ka karɓi wannan haɗuwan ka sanya shi a mizanin kyawun ayyukan mu. Ya Allah, ka sa mu ci da shi ranar gamuwa da kai. Ita wannan sura, Suratul Mulk, a mahimmancinta yana da yawan gaske. Na san dalilin da yasa kenan ma ne ce a karanta ta. Ba ƙaramar sura ba ce ita dai, ita ce sura ta 67 a jerin Alkur'ani mai girma idan ka ɗauko ta sama. Kuma ita wannan sura makkiya ce, wato sura ce ta Makka. In an ce sura ta Makka, ana nufin suran da ta sauka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira, ko da a ina kuwa aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan sura. Kamar yadda madaniya ita kuma ita ce wacce ta sauka Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina, ko da kuma daga Madina ɗin ya zo Maka aikin haji, sai aka saukar da wannan ayan ko sura bayan ya riga ya hijira, to haka dai za a kira ta madaniya. To wannan sura makkiya ce, wato an saukar da ita kamar da wuri kenan kafin Annabi sallallahu alaihi ya hijira zuwa Madina. Kun san ya yi shekara 13 a Makka, sannan kuma ya zo ya ƙara ke shekaru 10 a Madina kafin Manzo Allah sallama ya ƙaura. Wannan sura 'yar Makka ce, kuma wannan sura tana da ayoyi guda 30, ayoyinta 30. Manzo Allah sallama da kanshi ya faɗi cewa wannan suran tana da ayoyi 30 a hadisai da dama. Daga cikin hadisai ɗin akwai wanda ke cikin Sahih Targhib wa Tarhib, akwai shi a kuma Sahih Ibn Majah, hadisi na 353, wanda yake Annabi sallallahu alaihi ya ce Suratul Mulk ayoyinta 30. Idan da za ka karanta daga farkon inda alarma ya karanta tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, haka kai faman yatikum bima'in ma'in, zaka ci da ayoyi 30 ne cif yanda Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci da ake ce mishi Ahmad ibn Muhammad al-Thalabi ya faɗa a cikin littafin Al-Kashaf, Al-Kashf wal Bayan, ya faɗa a shafi na 354, abinda yake faɗe shine wannan suran ayoyinta 30, kuma kalmomin da ke cikin suran, kalmomi da ke cikin suran guda 300 ne, kalmomin guda 300. Jibi wani arish, ayoyi 30, sannan kalmomi 300, sannan haruffan da ke cikin suran gabaki ɗaya ya ce guda 1,300. Idan muka bi hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa mu karanta Alkur'ani mai girma ana ba mu lada, kuma ya ce ba zai ci kowane harafi ɗaya za a ba mu lada 10. Ya ce ba zai ce alif lam mim harafi ba, sai dai alifun harafi, lamun harafi, mimun harafi. A hadisin Annabi ce fatilka 30. Tun a alif lam mim kawai, idan ka ce alif lam mim, tun anan kana da lada 30. To idan da za mu bi wannan hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za a ga idan mutum da zai karanta Suratu Tabaraka daga farkon ta ta, aka ce 1,300 sau 10, kaga tun anan ya ja wajen ladar da ke wajen 13,000 kenan. To idan aka ce maka lada 13,000, in kun a karatun da muka yi a baya, wanda yake neman ya tsira a lahira, idan da yana da duniya da abin da ke cikin duniyan, zai iya bayarwa saboda ya samu lada ɗaya ya tsira. To wannan ladan ba ɗaya ba, ba biyu ba, 3,000 ba, 13,000. Karanta Tabaraka daga farkonta zuwa ƙarshenta, kun ga ba ƙaramin daraja ne mutum zai samu ba in ya karanta daga farkonta ƙarshenta. Kuma wannan sura tana daga cikin surori masu ɗimbin daraja, masu mahimmanci, wanda musulmi ya kamace ya zama ya saba da ita. Musulmi bai kamace a ce yana jahiltanta ba, bai santa ba. Yau ba maganan karanta ta ba, a sabawa da ita, ka zama abokin Tabaraka, ita kuma ta zama ƙawarka. Haka ake so ita wannan Tabaraka. Za ga mafi yawan hadisai da suka zo suna bayanin falalan surori, mafi yawansu za ga ba ingantattu ba ne, amma ita wannan tana cikin surori ɗaiɗaiku wanda hadisan da suka suna magana akan falalanta sun inganta. Daga cikin wannan hadisan akwai hadisin Abdullahi ibn Mas'udin, wanda Abdullahi dan Mas'udin a fagen Qur'ani sai da sha fatiha kuma a koma gida, domin Abdullahi dan Mas'udin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ke so ya karanta Alqur'ani mai girma ɗanye shataf kamar yadda aka saukar, ya yi karatu irin na Ibn Ummi Abdin. Kuma shine sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa ce mishi ya karanta mishi Qur'an.
Har yake cewa ni zan karanta maka bayan akan ka aka saukar ya manzo Allah. Annabi ce ina sha'awan in ji wani yana karanta, kuma Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi dan Mas'udin yake cewa kunna nusammiha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama almani'a li'annaha tamna'u min azabil qabr. In ji Abdullahi dan Mas'udin ya ce mu mun kasance mu sahabbai muna kiran ita suratul mulk, tabarakallazi biyadihi mulk, muna kiranta almani'a, mai hanawa, mai hanawa ko mai tsarewa, li'anna tamna'u min azabil qabr, domin ita tabaraka tana hana azaban kabari. Allahu akbar. In dai makomanmu bayan mun bar wannan duniyan masaukin farko shine kabari, to gashi ana gaya maka ga wata sura tana hana azaban masaukin farko idan an kama hanya za a tafi a gamuwa da Allah a ranar tashin kiyama. To masaukin farko ga wani abu wanda annabin ya ambace shi akan cewa yana hana damuwa a wannan wuri. Kuma kabari kamar yadda kuka sani shine farkon masaukin ranar tashin kiyama. Haka annabi sallama ya ce idan abin da ke cikin shi ya zama alkhairi, to abin da zai biyo bayan shi zai fi shi alkhairi. Idan kuma abin da ke cikin shi ya zama sharri, to abin da zai biyo bayan kabari zai fi zama sharri akan kabari din. Allah kyauta kaburburan mu, ka tsare mu daga azabu na kabari. Kabari idan ka kalle shi kawai, idan ka je rufe dan uwanka, za a gane a haka kawai ya kamace a ce kawai akwai azaba. Kawai yanda yake a haka din, kawai yanda ake haƙa shi ba da faɗi ba, yana alamta maka kawai wannan wurin in azaban ne ya kamace akwai. To banda wanda ido ke gani, akwai kuma wanda ido baya gani. Yauwa, kabari yanda yake tsuke yake kuma ba wani mai tsawo ba, ba wani mai faɗi ba, kuma idan an sa mutum rufe shi ake yi, kaga yana cewa za a yi samun duhu kenan. In an rufe kuma kaga yana cewa za a yi samun mene? Zufa kenan. Sannan babban matsalan kabari shine duk wanda suka zo suka kawo ka sai kuma su juya su tafi. Sannan daga cikin babban matsalan kabari, suna tafiya kuma sai a tayar da mutum a fara mishi tambaya. Ba abin da zai zauna ba inda zai taya shi zama a wannan wurin sai aikin shi. To daga cikin abin da ke tsare ka a wannan masauki na farko akwai wannan sura ta Tabaraka, wanda bai kamaci musulmi ya sakaci da ita ba. In ka bar wani, wallahi tun da Allah ya yo shi bai saba da ita ba, bai karanta ta da yawa yanda ya kamaci ba, yanda ya kalli a idan shi ya kalli kwamfuta ko ya kalli talabishin, bai kalli wannan sura ta Tabaraka ba, wanda kaga tun ana wajen aka ce za a yi mishi a lissafi sai ga ya faɗo a wannan wurin. Saboda haka Abdullahi dan Mas'udin ya ce mu a zamanin Annabi sallama mun kasance muna kiranta da almani'a, wato mai hanawa, li'anna tamna'u min azabil qabr, domin ita tana hana azaban kabari. Wannan hadisin yana cikin Sahih Targhib wa Tarhib, hadisi na 1475, kuma babban malami Albani ya inganta hadisi din. Yan uwana, manzo Allah sallama ya ba wannan sura muhimmanci a rayuwar shi, domin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin bacci sai ya karanta wannan Tabaraka kullum. Ba maganan daren Juma'a ko kuma darare na Ramadana ba, ba kuma sai daren Lailatul Qadr ba, a dukkan dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta Tabarakallazi biyadihi almulk. To kasancewa Annabi yana karanta ta diddare yana nuna maka muhimmanci ta wannan sura, kuma ita ce ake ce mata Suratul Mulk as-Sughra, saboda farkonta Tabarakallazi biyadihi almulku ne. Ana ce mata Suratu Tabaraka as-Sughra saboda Suratu Tabaraka da suka fara Tabaraka a Qur'ani mai girma za su kai guda biyu. Na farko ita ce wannan wanda malam ya karanta mana, Ban sani ba ko ma zai kawo mana ɗayan wanda ta fara tabaraka, sunan ta fara tabaraka.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Yau wannan suran ita ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana, ita ma kun ga ta fara tabaraka. Yau to ita wannan tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk shine malamai suke ce mata as-sughra. Wannan kuma wanda ya karanta mana na furqan ita ake ce mata tabaraka al-kubra. Ba sun ce kubra saboda kamar ita wancan tafi wannan daraja bane, a sun kalli at-tartibul qur'ani ne, wato tartibul qur'ani a chronological order na alqur'ani mai girma. Kaga ai al-furqan ita ne take fara zuwa, sannan ita wannan suratul mulk. Dukan su dai sun fara da tabaraka din ne, shi yasa ake ce mata tabaraka as-sughra, kamar yadda ake ce ma furqan tabaraka al-kubra. Duk surorin qur'ani mai girma za ga suna da sunayensu na yanka. Sannan duk sura kuma na ƙur'ani mai girma ya halatta ka kira ta da sunan farkonta, kamar yadda aka ce suratu tabaraka ne, yadda aka ce tabaraka, shi yasa ga ita wancan ta zama kubra, wannan kuma ta zama sugura, saboda tabaraka da tabaraka duk za a yi cin suratu tabaraka. Amma da ka ce tabarakal mulki, to ka bambance tsakanin furqan da kuma suratul mulk. Idan ka ce tabarakal furqan, shi ma ka bambance ta daga barin suratul mulk. Idan ka ce hamim sajada, ka bambance da sauran hawamim guda shida. An lura ko? Duk sura za ka yi cewa suratu farkonta. Yanzu kamar tun da farkon wannan suran tabaraka ne, za ka ce suratu tabaraka, amma asalin sunanta ne yanka suratul mulk. Yau sunanta suratul mulk. Sannan tana da wasu sunaye banda suratul mulk din, ana ce mata almunjiya. Almunjiya, wato munjiya tana tserar da abokinta, tana tserar da mai aiki da ita daga azaban kabari. Yau azaban kabari, duk wanda ya riƙe tabaraka ba za ta bar shi a yi mishi azaba a kabari ba, kamar yadda Imamu Shatibi yake faɗe lokacin da mutum yake cikin kabari yana tsoro duk an watse an bashi cikin duhu. Wa haithul fata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri, yace yalqahu sanan mutahallila hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhirwati al'izz yujtala. To kaga ita ana ce mata almunjiya saboda tana tserarwa daga azaban kabari. Idan ka je Imam Shadi ya faɗi wannan, yana nufin suran ne, domin akwai riwayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hiyal mani'atu min azabil qabr. Hiyal mani'atu, idan ka kalli jimlan hiyal mani'atu, hiya mu'arraf, almani'a mu'arraf, tunda dama'ir mu'arrafai ne ko? To wannan kuma almani'atu mu'arraf bil adat. To idan ya zama mubtada da khabar duka suka zama mu'arrafai, yana cikin nau'o'in mene? Alhasar a balaga. Wato in ka zo ka ce ita kawai take hana azaban kabari, in ka zo fassara wannan magana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ne kawai take hana azaban kabari. Saboda haka magana Imamu Shatibi da yake ce yalqahu sanan mutane, yana nufin tabarakan ne, takan zo ta cimma abokinta, ta maida mishi da kabarin shi zama maƙilan wa raudatan, wurin baccin rana, kailula da akan ce kailula, siesta. Yawa sanadiyan ka riƙe tabaraka a rayuwanka yadda ya kamaci, kabarinka ya zama wurin baccin siesta cikin fatsakin rana da damuwa da zafi. Ita wannan sunan za ta maida maka kabarinka maƙilan, wurin bacci na rana, wa rauda, ta maida maka kabarinka ya zama rauda, wato dausayi. Dausayi wurin da iska mai sanyi, sanyin da baya cutarwa yake kadawa, sannan ido na ganin abin da yake so ya gani. To wannan suran haka take maida ma abokinta da kabarin nan da ake ganin shi dan tsuku. Ashe wannan sura abin mu riƙe ta ne riko na gaskiya. Sannan ana ce mata almujadala.
Ko Almujadila. Ita sura ce wanda takan je ta tsayu tsayin daka, takan zama maka lauya, ba na duniya ba, na ranar tashin kiyama. Sai ta tabbatar da ka haye, sannan ta haƙura, sannan ta juya. Allahu akbar. Ana ce mata Almujadila, tana kaiwa da komowa, takan je wajen Allah ta dunga magana da Allah har sai ta tabbatar da an ce ka haye, sannan sai ta haƙura. Amma ba haka nan ba, ba za ta haƙura ba, sai ta tabbatar da an ciro mutum daga azaba ko kuma an tserar da shi daga wuta, an shigar da shi aljanna. Ta je daidai ƙofar aljanna, ta ci da ka shiga, sai ita kuma ta juya, buƙata ya riga ya biya kenan. Saboda kai ma kai ƙoƙari ka kula. Yan uwana, Qur'ani dama shi biki ake mishi a duniya, shi kuma ya rama biki a lahira. Shi yasa da yawa za ku ga hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku karanta Qur'ani domin zai zo ranar tashin kiyama ya ceci abokan, domin fa innahu nan fa'un ne yana sababiyya, kun yi a duniya za ku karɓa a lahira. Saboda haka na hatta zamanin da muke, tunda dai zama ne na Qur'ani, za ka ja kaya saboda zamanin da ka yi. Allah ya karɓa mana. Sai dai kawai a kiyaye, ko da abu ya shafi Qur'ani, in ba a yi saboda Allah ba, Allah baya karɓa. Yau an yi dai ko saboda duniya, to duniya ta riga ta wuce. An yi saboda mutanen duniya, mutanen duniya kuma su ma sun riga sun wuce, kuma su ba su da abin da za su iya biyan ka. Yau dan adam shi ba mai biya ba ne, amma Allah subhanahu ta'ala in kai ninyan abu mai kyau a ranka, zai ce a biya ka kafin fa ka yi. Kawai kai ninyan za ka yi, zai ce a baka lada kafin ka yi, ballantana in ka yi. Tsarki ya tabbata ga Allah, tsira da aminci sun tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da ya ƙara zuwa da darajar wannan sura na tabarakallazi biyadihi mulk, yana cikin Sahih Ibn Majah, hadisi na 353, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna suratan fil Qur'an 30 aya. Kun ga magana da muka faɗa a baya, Annabi da kanshi ne ya ce suran tana da ayoyi 30. Inna suratan, lalle wata sura a cikin Alkur'ani mai girma, 30 ayatan, tana da ayoyi guda 30 ne kacal, ayoyinta 30. Shafa'at li sahibiha hatta gufira lah, takan tsaya tsayin daka, ta tsaya tsakanin azaba da abokinta, sai ta tabbatar da an gafarta mishi, an ce to an haƙura, ya tafi ya je abin shi. Da zaran ce kawai ka je abinka, to shi ke ta riga ta kammala aikinta. Saboda mene? A duniya ka riƙe ta riko na gaskiya, ita ma za ta riƙe ka, ta biya ka bikin da ka yi mata. Kuma mu ƙara kula a nan, Annabi ya ce shafa'at li sahibiha, ba fa mai karanta Annabi ya ce ba, sahibiha. An ce sahibiha, ai karatu ba ɗaya ba, sai ka karanta ta irin yadda Annabi ke yi duk dare kafin ya kwanta. Yawwa, ba za ka ce ba za ka karanta Tabaraka ba sai ka ji an irin wannan bayan, sai ka ɗauko Tabaraka ɗin ranga-ranga kana yi kwana biyu kuma sai ka daina. Ha, sai ka zama abokinta, ta zama ƙawarka, kun haɗe duk dare sai ka karanta ta. Allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce wadittu anna tabarakal mulki fi qalbi kulli muslim. Ya ce na so a ce duk wani musulmi tabarakan da ake faɗan mulk a cikinta, ba na Furqan ba, tana ƙirjin kowane musulmi. Annabi ya so a ce kowane musulmi ya haddace ta, ya sa ta a cikin mene? Zuciyan shi. Kun ga ashe maganan, ashe ƙawancen ba ma maganan kawai karantawa ne ba, sai an karanta, an dinga karanta duk dare, sai an karanta, ana nace karanta, kamar yadda karanta ta ya zama muhimmi ne a gidanka, a kan kanka da iyalinka da yayayanka. Yau ya kamata a ce gidanka a san karanta Tabaraka lazimi ne, kowa da manya da ƙanana. Saboda mene? Saboda ku zama ƙawayen Ƙur'an, ku zama ƙawayen Tabaraka. Kar ya zama ana samun darare da yawa wani daga cikin mutanen gidanka ba su karanta ba kuma ka bar shi ya tafi a haka. A'a, a miƙe tsaye tsayin daka akan karanta ta, tunda shi dai mai gidan gabaki ɗaya kan tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ce duk dare sai ya karanta. Kai ka san yana so ya koya mana ne. Eh mana, yana so ya koya mana ne. In ba kana Annabi sallallahu alaihi wasallama ai shi mai tsira ne a lahira.
Amma gaya na ci karantawa, ana gaya mun ne ni fa in dage, saboda kafa taɓacin mun a lahira. Ga cikin ga abubuwan da suke gyara lahira, in yi koyi da shi. Saboda haka wanda ya san tun da yake a duniya ma bai taɓa karanta ta da daddare ba, to kaga ka bar wasu abubuwa da shika-shikan ƙawancen tsakaninka da Tabaraka kenan. Sai dai tun da dai lokaci bai ƙure ba, ka riga ka je lahira ne a haka ba, tun da dai yanzu dai ka ji, kana iya fara da wannan daren da za mu shiga insha Allah. Daga nan kuma ka yi niyya, ka nuna ma Allah na baya dai ka yi da na sani, ka nuna ma Allah ban kyauta ba, kuma ka yi ma Allah wani babban alkawarin har ƙarshen rayuwanka ba daren da ba za a karanta ba. In Allah ya gana sai maka istidrakin dararen baya, duk dararen baya Allah sai ce ku rubuta mishi ya ma karanta ta, ba damuwa, na karɓa. Amma idan bayan ka ji wannan bayanin sai kuma ƙara shanta ke, wato ayya, irin shi ne Allah ke cewa afa Allahu amma salaf, sai mene? Wa man ada fayantaqimu Allahu min wallahu azizun dhuntiqam. Saboda haka nan kar mi sakaci, yan uwana. Akwai wanda sun karanta Tabaraka, sun riƙe Tabaraka, amma ga darajan a rayuwansu ma kafin a je lahiran. Domin akwai yarinyar da aka zo jana'izanta, ƙanshi ake ji, banda ƙanshi wanda yake zahiri wanda ake gane wannan wajen wanka ne aka sa, ana jin wani kuma ƙanshi daban. Da aka tambayi mahaifiyansa, ya ce ai ta wannan yarinyar duk dare sai da kan Tabaraka alladhi bi yadihi mulk. Kuma abin da ya ba da mamaki shine bayan an dawo an ji an rufe ta, a inda yarinyar ta saba karanta Tabaraka alladhi bi yadihi mulk da daddare a gidansu, sai aka ji ana karanta Tabaraka alladhi bi yadihi mulku a wurin da ta saba karanta kuma da muryanta. A wannan ba almara ba ne, ba kuma bokanci ne ta yi ba. Menene ya faru? Akwai alaman karatun da ta yi har Allah ya yarda gashi har ta bar wani gurbi, kamar ya ce inna nahnu nuhil mauta wa naktu ma qaddamu wa atharan. Wannan ita athar ɗinta ne nan take karanta, kuma a nan sai ana jin muryanta kuma bayan ita tana lahira. Saboda haka nan duk wanda ya san bai riƙe Tabaraka ba riko na gaskiya ba, riƙon da za ta zama ƙawanka ka zama abokinta ba, to ya kamaci ka miƙe tsaye a abin da ya rage maka na dararen rayuwanka, har ma da yana nan yau. Amma dai ta ana son da ya duk dare ne yauwa. Ya ce shafa'at li sahibiha hatta gufira la, za ta tsayu tsayin daka ma abokinta har sai an gafarta mishi. Ashe Tabaraka banda yawan karantawa akwai haddace ta, akwai kuma karanta, ko ka karanta ta sau nawa ne, in dare yayi ka ƙara karanta ta kafin bacci ya ɗauke ka. An lura ko? Sannan akwai tadabburin ma'anoninta da neman fassaranta da kuma aiki da abin da ta kunsa. Kai ƙoƙari ka bincike ta, duk abin da ka yi Allah ya ce a yi a cikinta ka aikata, duk abin da Allah ya ce a bari ka bari, saboda ka zama mai aiki da ita yadda ya kamata. Amma idan ka bar shi kawai zama zallan kawai tilawa ne kawai karanta, sai kuma darare da yawa ya zo ba karanta ba, ayya da sauran rina a kaba. Ko kuma ka yi ta karanta ba ka haddace ba, bayan ka ji Annabi ya ce na so a ce kowane musulmi ya haddace ta, shi ma akwai sauran aiki. Muna ganin ko gobe ke za mu sa alaran ma ya karanta mana ita tun daga farko har ƙarshe, ya zama dai wannan wurin da muka zo bayaninta mun dai ƙara yanke hanzari daidai gwargwado, ko mun karanta ta dai ta yadda za a ba masu sauraren dama insha Allah su amfani da karatun a samu a hadace wanda ba su gama ba, wanda kuma su gama sai wanda ba su gama ba, wanda ba su fara ba su fara, wanda suka fara su ƙarike, wanda suka gama kuma su ƙara kaɗa ƙaba suna jin daɗi saboda sun ji an karanta ta yadda suka haddace ta. Allah ka yafe mana. Suratul Mulk, a wani hadisi wanda Abu Dawud ya fitar, mujalladi na 2, hadisi na 118, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Suratul Mulki, Suratul Mulk, Annabi ce Suratul Mulki khasamat an sahibiha hatta akhrajathu minan nar wa adkhalathu aljanna. Abu Dawud.
Mujalladi na 2, hadisi na 118. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce suratul Mulk sura ce wanda yake khasamat, tana husuma, takan kai ta komo, takan kai ta komo, ba ta natsuwa, hatta akhrajathu minan nar, wato tana kai da komowa ma sahibiha. Kaga nan ma annabi ya kace sahibiha, abokinta, bai ce mai karantawa ba kawai. Mai zallan karatu bai zama abokinta ba, sai karanta ya zama da yawa. Daga cikin kuma karance-karancen nata da yawa akwai yi da daddare kafin kai bacci. Sannan kuma kaka bar duniya sai ka sa ta a kwalwanka ka haddace ta. Kar ka rinka karanta ta kullum sai ka buɗe ka duba. A wani lokaci ka karanta ba tare da ka duba. So ai kaga yawan karanta yana sa a haddace, ko ba haka nan ba? To saboda haka nan ana sa ran wanda ya haddace, in Allah ya da shi ma ya yawaita karantawa. To kakka zauna baka haddace ta ba. Shi ma nan annabi ya ce khasamat an sahibiha, za ta yi ta husuma, ta kai ta komo, ta yi ta mujadala, ba za ta bari a kama ka da wani abu ba. An lura, hatta akhrajathu minan na, sai ta fitar da shi. Ko da ma wai an ce an zartar da mutum wuta zai shiga, sai ta ga an tsamo shi, an ciro shi daga maganin shiga wutan nan. Wa adkhalathu aljanna, ta je ta ingiza ta shiga da shi aljanna, sai ta jiyo. Ka san duk ceto ba ceton da ya kai na Alkur'ani mai girma, in dai banda na Allah, to babu ceton da ya kai na Alkur'ani mai girma. Shine Imamu Shatibi ya ce wa inna kitaballahi awthaqu, me ce, shafi'in, awthaqu shafi'in. Saboda duk ceton kowaye, duk wanda zai yi ceto, man dallazi yashfa'u indahu illa bi izni, sai da izini. Amma ita kaga ai ya ce khasama, an lura, ita za ta kai da komo, ta kai da komo, sai ta ka tsira. Magana wuta ɗin nan an fasa, magana aljanna kuma shine a gaba. To sai ma ta ka shiga sannan sai ta jiyo. An lura ko? Amma duk wani mai ceto sai da izinin Rabbul Alamina. Amma ita da kanta ne take, saboda ka san Qur'ani mai girma shi siffa ne daga cikin siffofin Allah. Siffan Allah ne Qur'ani. Qur'ani ghairu makhluq, Qur'ani ba halittacce ba ne. Wannan siffa ne, kalma ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila kalimati wa huwa as-sami'ul alim. Alqur'ani mai girma kalman Allah, ɓangare ne daga cikin bangarori na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan suran na Tabaraka ta fara da tabaraka, tabaraka alladhi biyadihi almulk. Wato wurare a Qur'ani mai girma da suka fara da tabaraka za su kai wuraren guda 9. An lura ko? Tabaraka kawai ce tabaraka za su kai guda 9, amma ce tabaraka allazi, a faɗi da allazi, wurare ne guda 5. Ban sani ko alarama banda wanda za ka kawo mana su.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Ɗaya.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Biyu.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Uku. Na'am. Mu je can ƙarshen Zukhruf.
وتبارك الذي له ما في السماوات وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Lahu mulku samawati. Na'am, Allah ya saka khairi.
Ta biyar ɗin kuma ita ce tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wato tabaraka fi'ili madi ne wanda yake kunshe albarka a cikin shi, amma ka ce tabarakallazi nan da malam ya karanto mana wurare guda biyar, allazi biyadihi mulk, wanda mulki ke hannunsa, mulki kowane iri mai cika kuma da batsewa, to tabaraka, tabarakallazi biyadihi mulk, wanda a hannunsa ne mulki yake, to tabaraka, albarkokinsa sun yawaita, sun bunƙasa, sun ɗaukaka, sun darajtu. Tabarakallazi biyadihi mulk, wanda mulki da isa da batsewa kuma kowane irin kalan mulki yake hannun shi, to albarkan shi ya yawaita. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah ala kulli shay'in qadir, ga dukkan komi shi mai iko ne. Kamar yadda muka faɗa, tabaraka ɗin yana nuna albarka, wanda yake albarka ma'anan shi shine abu ɗan ƙanƙani amma ya amfani da yawan gaske. To babu inda gidan albarka yake kaman Alƙur'ani mai girma. Sannan asalin shi daga wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shine nan Allah yake gaya mana da kanshi, tabarakallazi biyadihi almulk, wanda mulki fa ke hannun shi shine tabaraka, wato shine albarkokin suka cika suka batse. Idan an ce mulki, kowane irin mulki na dukkan ababen halitta, mulki kuma cikakken mulki, tun farko an halitta, da aka halitta kuma aka mallaka, aka azurta, ake kuma jujjuyawa yanda aka ga dama. Bayi ba su isa su yi yanda suka ga dama, sai dai shi yanda Allah ya ga dama yake tsarawa. To wannan shine mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda kaga yana mulki, kowane irin mulki ne a bayan ƙasa, to daga dai wancan dai almaliku ɗin ne Allah ya ɗan bashi aro, ya ɗan san mishi. Kuma ka lura, in Allah ya tashi ba da mulki ko ya tashi samma mutum mulki, sai ya bashi na wani lokaci, daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Kaga kirigi an kira mutum a sarki, amma in ya je wani garin sai da ce bakon sarki, saboda haka nan inda ya zo yanzu ba wurin mulkin shi ba ne. Ko kuma ka ji an ce shi ne mai mulki lokaci kaza, lokaci kaza, lokaci kaza da ya riga ya wuce. Kaga wato bai zama dimin da'iman ba, akwai inda ba zai yiwu ba. Ko da ma misali a ce mai sarauta ne a garin shi, kuma yana ganiyan sarauta, akwai lokacin da idan da zai shiga bayi, shi ma sarauta ba zai yiwu ba. Ya za yi sarauta a cikin bayi? Ai ba zai yiwu ba. Allahu akbar. To in dai ka gane irin wannan mulkin, wannan shine na Rabbul Alamin. An lura ko? Shine irin na Rabbul Alamin. Wato a mulkin Allah akwai cika da batsewa, har da jiji da kai ma a ciki, saboda ya isa jiji da kai din subhanahu wa ta'ala. Duk wani mulki daga wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Mulkin nan koda na hanyar imani ne, a ce mutum liman ne, ko mai kiran sallah, ko mai ba da darasi, ko mai jan baki, duk dai wani irin mulki da ka sani, ko na siyasa ma, an lura, ko na gargajiya irin na al'ada, duk waɗannan daga wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah mulkin sarki yana ba da irin wannan mulkin ga wanda ya ga dama. Ban sani ko Allah ma zai kawo mana ayan da Allah ya faɗi maka shi.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من
Ƙara mana sifofin Allah mana gaba.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Allah ya ce qulillahumma malikal mulki. Allah shine malikal mulki, shine ya mallaki dukkan mulki kowane iri. Duk inda ya ga mai mulki, Allah ne ya sa shi aro a wurin, kuma ya bashi ne na wasu lokuta, kuma ya aje shi a wani wuri ne koma bayan wani wuri, kuma banda shi akwai wani irin shi a wani waje daban, saɓanin shi na Allah wanda ke shi shi kaɗai ne. Kana jin nan ya ce malikal, shi ne ma ya mallake ta ita kanta. Tutil mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka ga dama. Saboda haka nan a duk duniya ba inda ake samun wani mukami ko wani daraja ko wani matsayi face Allah ne yake bayarwa, daga wajen Allah ne. Kuma mu sani duk inda Allah ya baka dama, an baka ne a tsura maka ido a gaya za ka yi, kuma Allah zai tambaye ka game da wannan dama da aka baka. Tutil mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah kai kake ƙwace, kake fisge mulki ga daga wanda ka ga dama. Wani bai shirya ba, bai zata ba, baya tsammani, kawai sai ya ji ko da na siyasa din ne shi ma ai mishi kiranye ya dawo, kaga ai shi kenan. Ko kuma tainuwa ɗin shi ya ƙare, ai shi ma Allah ya sauke shi kenan daga Allah ka yafe mana. To kowane irin da ya mulki, Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, kuma shi ke karɓan mulki daga wanda ya ga dama. Idan da za a rinka koma wurin Allah, to da an samu natsuwa da kwanciyar hankali. Duk wanda mulkin shi bai zama mai tabaraka a ciki ba, ayya, shine za ga da ya hau sai ga ana jiji da kai, ana wulakanci, ana faɗin rai, ana nura da dabaru ne da ƙwaƙwalwa ne aka samu wannan. Maimakon a maida al'amari zuwa ga Allah, maimakon a amfani da wannan daman a taimaki bayan Allah ko a yi tanajin lahira, a sai ga an maida shi wani kamar miƙe ƙafa da kuma shigowa gari da akan cewa shigowa gari, ko kuma zan nuna ma wani iyakan shi, irin yadda za ga wasu na faɗi. Allah ka yafe mana. Wa tu'izzu man tasha, Allah kai kake ɗaukaka wanda ka ga dama. Akwai wani za ga shi ba yana da mulki ba ne, amma yana da daraja a cikin al'umma saboda jin tsoron Allah da natsuwa da dattako. A anguwa sai ga shi ba wani ma basarake ba ne, ba wani rawani a kan shi, amma duk mutanen anguwan suna daraja shi. To wannan izza Allah ke bayar da shi, Allah ke bayar. Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, Allah ke wulaƙanta kuma wanda ya ga dama, musamman da sabo. Wanda ya saba ma Allah sai wulaƙanta shi. A shi yana da sarauta amma babu kwarjini, ga dukiya amma ba arziki. An lura? Yau sai dai ga ana girma shi a fili, amma a cikin zuciya yana bai kai zuciyar mutane ba, saboda shi wulakantacce ne, saboda ya wulaƙanta kanshi da saban Allah. Yawa bin Allah da kiyaye dokokin Allah ai shi ke ba da izza. Ya ce a yabtaghuna indahum al'izza fa innal izzata lillahi jami'a. Akwai kuma ya ce walillahi al'izzatu wa lirasulihi, kuma mene, walil mu'minin. Hanyar izza kenan. Ba ka zo kana zare mutane ido suna girmama ka haka a fili, amma a zuciya suna ganin ina kana musu kallon birai, su kuma suna kallon ayaba. Allahu akbar. To akwai wanda zai iya zuwa ya wuce ko sallama ba zai yi. To da me ka fi mu har kuma kai ba za ka yi mana sallama ko kuma maka sallama misali ba za ka amsa ba. An lura ko? Allah ka yafe mana. Saboda haka nan duk wani mulki da Allah ya ba mutum aro ko ɗaukaka ko daraja, A yi ƙoƙari a mai da shi ya zama tabarakan ladhi ɗin nan, a yi amfani da albarkan nan da ke ciki. Menene albarkan? Biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai ƙoƙari mu bi wannan sura ɗin tun daga farkon ta har ƙarshen ta, mu ji me take cewa a yi, me take cewa a bari, sai kuma mu rinka aiki da shi. Yau in kana ɗaukaka ɗin na duniya, ɗaukakan ka alaman zai kai har ga lahira. Idan kuma ba shi, za a samu na lahira, kuma Allah sai ya lissafa maka da tunda a duniya bai baka ba, zai kuma haɗa maka duka gabaki ɗaya ka karɓe shi double major a lahira. In ko mutum bai bin Allah subhanahu wa ta'ala, abinda Allah ya hana kawai yana yin abin da ya ga dama a rayuwar shi, to in yana da izza, in yana ɗaukaka ko yana da mulki, ai gwaji ne, gwaji ne. Allah yana jiran ne kawai, yana barin duniya nan shikenan an gama, an shiga uku. Idan kuma ba shi a nan duniyan, to dama Allah bai yi dama zai ba wanda yake keta dokokinsa ba, zai kaskanta a duniya ya kuma kaskantar da shi a lahira. Allah ya tsare mu. Mulkin Allah subhanahu ta'ala a wannan aya ya gaya mana mai albarka ne, mai tarin albarka. Tabarakallazi biyadihi mulk, wanda mulki ke hannunsa, albarkokin sun yawaita. Saboda haka ake son dukkan nau'in mulki da bambancin nau'uka nashi ya zama duk wanda Allah ya bashi ya ƙoƙari ya gudanar da shi a yanda Allah mulkin sarki ya tsara yake nema daga gare shi, sai ya zama wannan shi ma ya samu mulki mai albarka. An ce mai albarka, ya mishi amfanin duniya ya kuma amfane shi a lahira. ‘Yan uwana, daga wannan mulk ɗin nan, tabaraka ladhi bi yadihi mulk ɗin nan, daga shine Allah ke da suna al-Malik. Sunan Allah Malik yana cikin sunayen Allah al-Malik ko? Yawa, idan mun duba suratul Fatiha, dan karanta mana suratul Fatiha ko da zuwa aya ta 3 mu ji.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Maliki yawmiddin. Kaga Maliki yawmiddin suna ne na Allah. Tunda alhamdulillahi farko sunan Allah Allah, Rabbil alamin sifa, Arrahmani sifa, Arrahim sifa, Maliki sifa. Kaga wurin akwai kira guda biyu, akwai maliki akwai kuma maliki, wanda duk dai daga asalin wannan mulk din ne, masdarin daga mulk ne. Yau duk da maliki ismu fa'il, malik sifatu mushabba. Kaman ka ce duk wannan sunayen Allah ne, an lura ko sifofin Allah ne subhanahu wataala, kuma daga wannan kalmar ne da muke karanta suran da ta faɗi wannan kalma al-mulk aka samu duk wannan sunayen maliki yawmiddin da maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin, mai mallakar ranar tashin kiyama. Wato ranar tashin kiyama na Allah ne, ranar tashin kiyama na Allah ne, shine ke da mallakanta. Maliki yawmiddin, mai sarautan ranar tashin kiyama. Kaga ranar nashi ne kuma shi ke sarauta a ranar. Saɓanin mulkin wani a nan duniya, zai yi kaga yaro yana da mallakan wani abu amma ba shi da mulki da abun, saboda baban shi na da rai ko wani wanshi shi zai hukunta shi akan mulki da wannan abun. Amma ita ranar tashin kiyama Allah ne malikuha kuma shi ne malikuha. Akwai ayoyi da yawa da suke iya ba da wannan dalili. Ban sani ba larama ko za ka ɗauko mana wanda yake nuna mallakan ranar tashin kiyama ga Allah subhanahu wa ta'ala.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Na'am, je kasuwatul laili wa inna lal akhir.
Wal ula.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Lal akhirata wa inna lana al akhirata.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Yau ga nan cikin suratul Najm, falillahi kuma falillahi al akhiratu.
فلله الآخرة والأولى.
Yau kula da waɗannan ayoyin gabaki ɗaya, Allah yana nuna mulkin na ranar nashi ne. Limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Allah zai yi magiya, ya kirari, ya dinga kirari, mulkin yau ɗin nan nawaye? Sai bayan shekara 40 an yi tsit an kasa ba da amsa, sai Allah ya ba da amsa makanshi da kanshi, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki ran tashin ya na Allah ne shi shi kadai, shi shi kadai. Allahu akbar. Duk da wannan ayoyin ka kawo mana su ne suna maganan sarautar ranar tashin kiyama, shine na lillahi alwahid alqahhar. Amma ka je mana ƙarshen suratul infitar. Na'am, suratul infitar.
وما أدراك ما يوم الدين.
Na'am.
ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Allahu akbar. Kaji Allah ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wannan ranan la tamliku nafsun li nafsin shay'an, jubi tanwini har gida uku. La tamliku nafsun li nafsin shay'an, kuma ya ce wal amru yawma idhin lillah. Ta yadda za a gane nau'in mulki na duniya mai karewa ne, kuma bai cika ya batse irin na Allah da Allah ya faɗa a wannan sura ba, domin ya ce yau la tamliku nafsun, ba wata rai ko waye ta, ko annabi ko manzo ko mala'ika ko aljani ko wani makusanci, a ce ya mallaki wani abu, bai sai ya mallaka ba. Li nafsin, ga wata rai, ko waye wannan rai din, ko ɗan mutum ne, ko mahaifin mutum, ko matan shi, ko mijinta, ba wanda ya sai ya mallaki wani abu ma wani a ran tashin kiyama. Shay'an, wani abu, komi sai Allah ya sa hannu. Ko hatta ceto da aka yi magana, Allah ne yake ba wanda ya ga dama ceto, ya kuma faɗa mishi da wane da wane suka shiga ƙarƙashin cetonka. Ceto na ran tashin kiyama, mutum ba zai tashi ya ce ni ba mu shi da kai, je ka abinka ba, kai kuma zo misali. A in misali zan yi ceto, Allah ya sa ina ciki, to Allah zai ce ne kai wane dan wane, na baka ceton wane da wane da wane da wane. Saboda kaga an ma gaya mun suna wanda suka shiga ƙarƙashin ceto na, saboda haka ba ni ne na mallaki ceton da komi ba. Allah ka yafe mana. Saboda haka wannan sunayen duk an same su ne daga mene? Daga wancan siffa na al-mulk da aka faɗa a cikin wannan sura tamu mai tsananin daraja. Kuma yan uwana, yanda ya ce tabarakallazi biyadihi mulk, biyadihi mulk, ya nuna maka Allah yana da hannu. Allahu akbar, yana da hannu, kuma hannayen Allah biyu ne, kuma dukkan hannayen Allah duka dama ne. Allahu akbar. Kuma hannayen nashi a sake suke, sakha ne, mai miƙa ne da rana, mai miƙa ne da daddare. Kuma ya ce duk bayar wanda yake yi bai taɓa rage taskan da yake da shi ba tun tun tale-tale har zuwa yau har aje tashin kiyama. Ita kanta ƙarewan ma, ita kanta ƙarewan shi halicce ta, saboda haka ba za ta iya kama shi ba. A ce wai taskan Allah ya ƙare, to ai ƙarewan ma Allah ne halicce ta. Yau in rizquna ma lahu min nafad. Yau ƙarewa ba dai Allah ba, in ka ji ƙarewa sai dai mai magana nan. Allah ka yafe mana. A ce wai abu ya gagara ko kuma ana neman yadda za a yi, ba dai rabbul alamin ba. Tabarakallazi biyadihi mulk, dukkan nau'in mulki yana hannayen Allah. To da idan Allah ya tabbatar ma kanshi wani siffa, haka ake tabbatarwa yanda ya faɗa, ba tare da ƙari ba, ba tare da ragi ba. Ya ce yana da hannu, ka ce na yadda yana da hannu. Kar ka zo na wajen ka ce biyadihi mulk ba yana nufin hannu ba ne.
A ai taimako yake nufi. A shi bai ce taimako, ya ce biyadihi. Akwai inda ya ce ma Iblis ko qala ya Iblis ma manaka?
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Ka ganin Allah yake tambayan Iblis, me ya same ka ba za ka sujada ga abin da na halitta da hannaye na biyu ba? Allahu akbar. Allah ce da hannayen shi biyu, kai kuma ka ce ba hannu yake nufi ba. In Allah ya ce na da hannu, a ce Allah yana da hannu. Iyaka dai ka san ayan da Allah ce laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, babu wanda ya kama da Allah, kuma Allah mai ji ne kuma mai gani ne. In dai ya faɗi ba wanda ya kama da shi, kuma ya zo ya ce yana gani, ka san ganin ba irin na 'yan adam ba, ko kuma 'yan adam ganin su ba irin na Allah ba. Saboda mu ganin mu yana da iyaka, amma na Allah ba shi da iyaka, ba shi da farawa, ba shi da ƙarke. Tun tun tale tale Allah azaliyan abadiyan, Allah mai gani ne, kuma ba shi da awa'iq, abubuwan da za su dakatar da ganin shi. Kai yanzu da an ɗauke wuta sai ka kana lalibe kamar makaho, kaka koma bi manzilati makaho, yanda makaho yake lalibe haka za ka koma kana lalibe rashin haske. Ashe kai ganin ka ya haɗu da haske. Akwai abin da ba za ka iya gani ba saboda nesa, sai ka zo kusa, ko ba haka nan ba? Kai kanka sai idan ma ka buɗe sannan ka iya gani, in baka buɗe ba zai yiwu ba. Idan akwai ha'il, abin da ya tsare tsakaninka da wancan abin, sai ga baka iya gani ba. Amma shi Allah ganin shi ba irin na abin nan bayansa ba, bayi ganin su ba irin na Allah ba. Saboda haka yanda ya ce yana da hannu, haka ake haƙura a ce Allah yana da hannu, amma sai a ce hannaye irin wanda ya dace da mukami da sarauta irin nashi, ba irin namu ba. Dole a ce ba irin hannu irin namu ba, amma dai a bashi a maganan hannun da ya faɗa, a ce eh, hannun ne yake nufi, amma hannu irin wanda ya dace da mukamin Allah. Saboda zatin Allah ya ba wanda ya taba ganin zatin Allah. Inda an taba gani sai a yi bayani, amma tunda ba a taba ganin Allah ba za a yi bayani. Amma kuma gashi kuma ya ce yana da shi, tabarakallazi biyadihi mulk, wanda mulki ke hannunsa, albarkan shi ya yawaita, ya bunƙasa. Saboda haka nan wannan ayan ta zo mana da cewa duk wata siffa da Allah ya siffanta kanshi da shi, akan bar ma Allah wannan siffan yadda ya faɗa, a ce Allah yana da wannan siffa irin wanda ya dace da mukamin shi da darajan shi, kamar su gani ɗin, kamar su ji ɗin. An lura Allah ba yana saukowa ba saman duniya? Saukowan kaka misalta abinan saukowan Allah irin da ke saukowa a lift ko kuma a benen gidanka misali. Idan alfijir ya keto, ba Allah yana komawa ba? To shi ma hawa ɗin komawa. Ba Allah zai zo ranar tashin kiyama ba? Zuwan kakka misalta zuwan wani abin nan, wani yanda ya zo taro, ka ce yanda wani ya zo taro haka Allah shi ma zai zo a filin tashin kiyama. An lura ko? Yauwa. Saboda haka nan wannan suran ta zo mana da abubuwa da dama wanda yake muna fatan Allah mulkin sarki ya ganar da mu su, ya ba mu ikon amfani da su domin kimtsa gamuwa da kai ya hayyu ya qayyum. Muna roƙonka wannan sura mai albarka ka albarkace mu da abin da ke cikinta, kuma muna roƙonka Allah ganar da mu ɗaiɗaikun ma'anoninta da gamammun ma'anoninta, kuma Allah ka sa mu aiki da su yadda kake so kuma ka yarda, ta yadda za mu koma mu zama abokan wannan sura ta Suratul Mulk, ta yadda za mu samu mu gamu da ita tun a kaburburan mu, kuma mu gamu da ita a filin kiyama ranar gamuwa da kai ya hayyu ya qayyum. Kamar yadda muka faɗa a farko, a haƙuri da abin da ya samu, Allah ka yafe mana. Yawa mu ba ni ba professor ba ne, yawa a tsakani da Allah, yawa kawai an dai tilasta ne kawai aka ce in yi, yawa da shi malam ɗin da kuma DG, yawa aka tilasta dai a zo a yi. To ga yanan dai mun abu nan sai a karɓe shi haka nan. Allah ka yafe mana, Allah ka ji mu.
Za mu tsaya nan insha Allahu, idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya, wato mun samu aya ɗaya kenan a wannan suran, ko mun samu sashin aya ɗaya. Gobe sai mu ƙara ke huwa ala kulli shay'in qadir, sai mu shiga aya ta biyu insha Allah. Kuma saboda ƙarancin dai bincike da kuma sani da ilimi, ba zai yiwu a ce ana karanta tambayoyi ba. Ka san amsa tambaya sai wanda ya shirya. Allah ka yafe mana. Yau wannan ɗin ma abin da muka faɗa daidai Allah ka karɓa mana, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ya hayyu ya qayyum, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.